Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin namu na yanzu, za ku ji cewar an yanka ta tashi dangane da batun kamun kwamishinan Jigawa da matar aure bayan da hukumar Hizba ta ce muryar da aka yada a social media cewar kwamishinan ya amsa laifinsa ba daga hukumar ta fito ba. Wasu 'yan manaƙisa ne suka kwaikwayi muryar jami'in hukumar suka yada. Waje guda kuma yau an fara tsayawa a gaban alkali domin tabbatar da wancan zargi na baɗala, har ma kuma alkalin ya yi izini a dawo washe gari. Haka kuma 'yan Hizba sun cafke wani matashi da ya yi kitso samfurin shuku, ya saka siket riga yawa da ɗomiya domin bikin maukibi, ya shiga tsakiyar mata yana ta girgiza. Aiki ga mai ƙare ka, wani ɗan sanda ya bindige wanda ake zargin ɗan fashi ne bayan da ya ƙwace wa wasu mata jaka mai kunshe da jagira daga tamburi da magi mai tauraro guda uku, sai kuma kuɗi ₦600. Kaɗan kenan daga cikin ƙunshin Inda Ranka na wannan lokaci, sai ku gyara zama domin jin cikakken abin da shirin ya ƙunsa. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Nasir Salisu Zango ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana sukan ce ka sha kallo. Kamar yadda aka sani dai, shafukan sada zumunta sun cika makil da wasu bidiyoyi da hotuna da kuma labaran zargin cewar an kama wani kwamishinan jihar Jigawa, Auwal Ɗanladi Sankara, da laifin mu'amala da matar aure. Har ma kuma dakarun Hizba sun yi musu kwantan ɓauna a wani gida da ke nan Kano. To amma jim kaɗan bayan wannan lamari sai kuma aka samu kara kainar wata murya a shafukan sada zumunta wacce ta yi kama da ta wani jami'in hukumar ta Hizba mai suna Malam Aliyu Usman Dakata. A cikin muryar yana mai tabbatar da faruwar lamarin, yana mai cewar ai wanda ake zargin ma ya amsa laifinsa, wato dai wancan magana ta hulɗa da ita wannan mata. To amma daga bisani a iya cewar baya ta haihu, domin mutumin da ake zargin muryarsa ce ta yi waccan magana da yawun Hizba, wato shi Malam Aliyu Usman Dakata, ya ce ko kaɗan shi bai fitar da sanarwar cewar wai an kama shi Auwalu cikin yanayin fasikanci da matar aure ba. Illa dai ya ce bayan ƙorafin mijinta Nasiru Buba sun yi kwantan ɓauna a wancan gida da ake zargin za su haɗu. Daga nan ne suka ga shigarta. Daga baya kuma shi ma Auwalin ya shigo gidan. Sai dai ya ce a lokacin da suka shiga sun same ta ne a cikin motarta tana waya. Shi kuma Auwalin sun same shi ne a tsaye tare da mai gadi. Amma zancen sun same su a yanayin baɗala samsam ba gaskiya ba ne. Kawai dai wasu ne suka ƙirƙiri muryarsa domin cimma wata manufa ta ƙashin kansu, kamar yadda jami'in Hizbar ya mana ƙarin haske.
To, assalamu alaikum. Da farko dai abin da zan tabbatar maka da shi shine ni a matsayina na ƙaramin jami'i bani da wani hurumi na ba da labarai ma a gurin wata kafar yaɗa labarai. Illa iyaka idan na yi aiki, duk wanda ya san ni abin da nake yi shine na tura wa shugabana. Shugaban nan nawa shi kaɗai nake tura wa, Malam Mujahid. Daga shi kuma hatta kwamanda ma ni bana tura masa sako directly. Don haka wannan muryar idan an ji ta ba tawa bace, ban san da labarin ta ba. Kuma ni ba mu tattauna ma baki da baki da wanda ake tattaunawa a kansa ba. Babu wata tattaunawa da muka yi da shi.
Magana na fahimce ka, zancen da aka yi na cewar ya amsa laifinsa ba gaskiya ba ne kenan.
To ai shine na gaya maka, ni ba mu ma tattauna da shi ba balle ya ce ya amsa laifinsa. Na farko kuma mu ba samun sa muka yi fa a yanayi irin na fasikanci ba. Mun same sa a cikin gida. Kuma shaida irin ta fasikanci ai abu ne mai wahala a tsarin shari'ar musulunci kamar yadda ka sani, balle ni kuma da nake ma'aikacin Hizba in ce ma har na gani turmi da taɓarya. Mun same ta a cikin wannan kamar kango gida ne haka nasa. Yana ciki tana ciki, muka kwankwasa shi ya taho, ita kuma tana cikin mota. Muka zo muka bubbuga bata buɗe ƙofar ta ba. Tana cikin mota. To lokacin da muke bubbuga mai gadi ya taho, shi ma kuma ya taho. Don haka da mu da shi akan hanya muka haɗu tare da shi.
To kasancewar akwai zargi na tsakanin mace da namiji, kuma shi mai ƙara ya yi zargin ana bin matarsa, ya zama wajibi hukuma ta bincika domin dai a tabbatar da gaskiya. Wannan ya sa yau aka tsaya a gaban mai shari'a Ustaz Ibrahim Sarkiola tsakanin lauyoyin dukkanin ɓangarorin domin a tabbatar shin gaskiya ne akwai hulɗar fasikanci tsakanin Auwalu da ita Taslim matar Nasiru Buba? Sai dai kotun ta ce ba yau ne ranar zaman shari'ar ba, sai dai a dawo gobe. Haka kuma lauyoyin kowane ɓangare da suka hallara a gaban kotun sun bayyana matsayinsu kan lamarin. Da fara dai lauyan mai ƙara Nasiru Buba, Barista Haruna Magashi ya bayyana cewar sun zo kotun ne da roƙon 'yan sanda su binciki zargin da wanda suke karewa yake yi na cewar akwai harƙalla tsakanin matarsa da shi honorable, domin a tantance idan har an gano akwai sai a yi shari'a, idan kuma babu to sai a sallami kowa, kaga kenan magana ta ƙare. Ga dai ƙarin haske daga bakinsa a zanta wasu da wakilinmu Yusuf Nadabo Ismail.
Ina wakiltar babban lauya Barista Sa'idu Muhammad Tudun Wada, wanda yake tsayawa wanda yake ƙorafi a wannan shari'a, Alhaji Nasiru Buba. Yana zargin cewa akwai ma'amala tsakanin ita matarsa da shi wanda yake ƙorafi. To yana son kotu ta sa a bincika don a gano wace irin ma'amala ce. Idan aka yi binciken abin a kai kotu ne, sai a kai kotu, in kuma ba na kaiwa kotu ba ne, shi kenan.
Shi kuwa lauyan wanda ake zargi Awwal Sankara, Barista Saddam Suleiman, ya bayyana cewar sun yi mamakin yadda suka ga ana ta yaɗa hotuna da maganganun ƙage da sharrukan wanda suke karewa, kuma ba a ba su sammaci ba a kotu. Haka suka bazamo kotun domin a tsaya a tabbatar da wannan zargi ko kuma a wanke wanda suke karewa daga sharrin da suke cewa an yi masa.
Domin mun zo gaban wannan kotu kamar yadda muka dinga ji a kafafen yada labarai cewa wai Hisba za su gurfanar da client ɗin a gaban kotu a yau, wanda kuma mu mun san a doka Hisba ba ta da wani madogara a shari'a wanda za ta gabatar da wani a gaban kowace kotu a Najeriya. Saboda haka da muka zo kotu sai muka tarar da cewa abin da yake gaban wannan kotu ba wai case ne na Hisba ba, case ne wanda shi to Nasir Buba ya shigar, yake tuhumar Taslim Baba na Begu da kuma client ɗinmu Honorable Awwal Ɗanladi Sankara da wani laifi wanda ba mu san menene laifin da yake tuhumarsa da shi ba. Sai an zo gaban kotu an karanta mun ji tukunna za mu iya ba da amsa akan wayannan tuhume-tuhumen da shi yake ganin yana da su akan su, akan musamman client ɗina wato Honorable Awwal Ɗanladi Sankara. Mu a shirye muke a kowane lokaci mu tabbatar da gaskiyarsa akan wannan al'amari.
Barista Rabi Sha'ibu Abdullahi shine lauyan ita Taslim Baba na Begu wacce ake zarginta da Awwalu. Shi ma ya yi ƙarin haske kan wannan mujadala, yana mai cewar haƙiƙa akwai aure tsakanin shi Nasiru Buba da kuma Taslim. To amma ya ce fa aure ne mai cike da ruɗani.
Abin da ya faru dai shine ita Taslim matar shi Nasir Buba ce, kuma sun yi aure har suna da yara guda biyu. To amma gaskiya aure ne wanda yake cike da rigingimu da matsaloli saboda babu zaman lafiya a auren matuƙa da gaske. Hasalan ma sun rarrabu har sau biyu, kuma a baya ma akwai lokacin da suka taɓa wata rabuwa saboda yana dukanta, yana cin mutuncinta, yana ɗauko bindiga a yadda suka sanar da mu a lokacin, yana harbawa a sama idan sun samu ɗan saɓani haka. To a wannan lokaci sun mun magana, kasancewa ni ne lauyansu, sun tura ni na je na samu mahaifinsa, mun zauna da shi, mun tattauna, mun yi maganganu, har aka rubuta sharaɗai a takarda na yadda zaman zai kasance. Ni ne na rubuta sharaɗan na danƙa wa mahaifinsu a hannu a matsayin cewa tunda ya dage sai sun zauna, su kuma iyayenta suna ganin akwai hatsari a tare da ita a cikin zama da shi, to ga wayannan sharaɗan in ya yadda ya sa hannu a kansu to shikenan sai a ci gaba da zaman. Daga baya aka samu aka daidaita ta koma. To bayan ta koma ga baki ɗaya ko sati 3 ba a yi ba, abin ya kuma lalacewa dai auren ba zai yiwu ba. So da haka ta kuma fitowa ta dawo gidansu tana zaune a gida. Yau aƙalla ta kai kimanin wata 10 zuwa shekara 1 a zaune a gidansu. To kasancewa tana zaune a gida kuma duk abin da ake yi na maganar aure na kula da yara da makamantansu baya yi. Su da sai ta buɗe wajen sai da abinci a kan Lamido Crescent, tana sai da abinci, tana da masu delivery suna zuwa suna kai mata abincin idan mutum yana buƙata. So da haka wata rana shi wannan Auwalu Ɗanladi Sankara sai mata waya cewar gashi da Allah suna son abinci a waje kaza. Ta ce to gaskiya yanzu mai kawo mai mata delivery baya nan, amma ba za ta ga yadda za a yi ko kuma su su turo su karɓa. Sai suka ce a'a gaskiya su ba za su iya zuwa su karɓa ba, amma dai da ta daure ta ba wa wani ya kawo. Su da sai ta ɗauki motar ta da kanta ita ta tafi ta je ta kai musu, ta yi musu waya, su kuma sun zo za su ƙaraso za su karɓa abincin. Kawai shi kuma dama ashe wai ya sa mata tracker a wayarta, ya sa mata tracker a motarta, kawai sai ga su sun zo sun dira a kanta, wai za ta yi mummunar alaƙa da wannan mutum.
To fatanmu dai shine adalci ga kowa Don haka jin cewar lauyan Taslim ya yi zargin cin zarafi da Nasiru Buban kewa matar tasa, ciki har da zargin zaro bindiga ya yi harbin iska idan musu ya turnike, ya sa muka sake komawa ga lauyan shi Nasiru Buba, barista Haruna Magashi, don jin ko gaskiya ne wancan zargi da lauyan ita Taslim ya yi, sai dai fa ya musanta, ya ce kawai zance ne.
Babu wannan maganan, ba maganan wai mutum ya samu matsala da matarsa ya ɗauko bindiga yana harba sama. Inda a ce hakan ta faru, duk inda aka harba bindiga ai jami'an tsaro sun san harbin bindiga, sai sun shigo sun binciki harbin. Bare kuma a ce a cikin gida ana harba bindiga, ana nuna kaman ba sau ɗaya ba ne, ba sau biyu ba ne. To lalle wannan babu ƙanshin gaskiya a ciki. Sannan abu na biyu kuma, me alaƙar wannan maganar da wannan kes na zargin wancan kwamishina da ake? Ai ba su da alaƙa. To me na kawo cewa ai in ta samu matsala da mijinta ma yana harba bindiga sama? Ai is irrelevant, ba shi da wata alaƙa da wannan kes.
Dukkanin lauyoyin da sun yi ittifaƙin cewar duk wasu abubuwa da ke faruwa zargi ne kawai, wanda kuma shari'a ce kawai za ta tabbatar. To sai dai kuma da yammacin nan ne hukumar Hizba ƙarƙashin kwamandanta Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ta yi taron manema labarai dangane da wannan batu. Sai dai abin mamaki shine duk da cewa an je kotun a yau, amma kuma hukumar ta ce tana neman shi Auwalu Sankara ruwa a jallo. Gare jawabin shugaban hukumar ta Hizba, Malam Aminu Ibrahim Daurawa.
Ni da kaina na yi waya da shi yanzu, ya ce bai san da zaman ba, amma yana hanya, muke ta jiransa, muke ta jiransa. A matsayin mu wanda yake hannunmu muka ba da belinsa don a yi wannan sulhu da ɓangarorin da suka nema. To gashi ko bai zo ba, kuma bai turo wakilin da zai yi magana guda ɗaya ba, daga lauya can ya zo. To shi yasa muke so mu sanar wa 'yan jarida da sauran al'umma cewa wannan mutum bai zo ba. Da haka hukumar Hizba yanzu tana neman sa ruwa a jallo, wanda ya tsaya masa kuma ya beli shi ma muna neman sa, Ahmad Ɗantata. Muna neman su ruwa a jallo domin su zo mu gabatar da su zuwa ga kotu.
To sai dai kuma akan wannan zargi da aka yi na cewa Auwalin ya gudu, na tuntuɓi shi Auwalu Ɗanladi Sankara, shin ko da gaske ne ya gudu? Inda ya bayyana cewa ko kaɗan bai gudu ba, ya ma yi mamakin wannan zama da aka yi da Malam Aminu Ibrahim Daurawa, kasancewar ai a yau an je kotu. Don haka shi a fahimtarsa, tunda har Hizba ta miƙa magana kotu, to fa magana ta rigaya ta bar hannunta kenan, magana tana gaban alƙali. Don haka ta yaya za a ce ya gudu? Ya kuma yi ƙarin hasken cewa yana kan hanyarsa ta dawowa daga Jigawa sai ya sami kira daga Hizbar cewa ana neman sa za a yi sulhu. Kuma tun da farko ba a yi masa bayanin cewa za a yi wani zaman sulhu ba. Ga dai ƙarin bayani daga bakinsa.
Na yi mamaki yadda aka ce cewa na gudu, wanda yake cewa ni babu wanda ya yi min maganar cewa za mu zo mu zauna ko za a yi sulhu sai wajejen ƙarfe 3:30. Lokacin kuma ina hanya, bana nan, na je Jigawa, ina hanyar tahowa, sannan sai ake ce min cewa ai ana jira na cewa za a zo za a yi maganar sulhu. Ni direct da aka kira ni na kalla shi na ce masa cewa to shikenan, bana nan ina hanya, amma bari ga lauya na zan turo shi yanzu zai zo zai ƙaraso wajen nan. To tsakani da Allah da Annabi ya za a ce an gudu, wanda yau ɗin nan sai da muka je har gaban kotu.
Shi ma a nasa ɓangaren, jim kaɗan bayan Hizban ta yi wannan gangami, mijin wannan mata Malam Nasiru Buba ya bayyana kukansa kan halin da ake ciki da ma dalilin da ya kashe hukumar ta Hizba.
Bayan ƙara da na kai wa Hisba, bayan ƙara da na kai wa 'yan sanda, na shigar da ƙara da sunansa a kotu. So wannan shi zai tabbatar da cewa ba wai yanzu aka fara abun ba. Already daman zaman ƙa'idar zaman kotun tamu, in ma yanzu Hisba bata kama su ba, in ma 'yan sanda ba su shiga ba, in ma ba wanda ya shiga, a ƙa'ida ƙararsu da na shigar kotu gobe ne zaman. Hukuma ce ta kama shi, kuma hukuma ya bawa statement ɗinta.
Za mu ci gaba da bibiyar wannan batu har zuwa ƙarshe tare da ganin shin me gaskiya ko akasin wannan zargin. To wannan kenan. To da ke batun Hizba muka faro, bari mu shiga cikin harabar ta Hizba, inda aka cafke wani shaƙiyin matashi da ya tufka kitso samfarin shuku a kansa, yana sanye da siket da riga yawa da ɗomiya. Ya shiga cikin mata suna ta rera waƙar bin Fodiyo a lokacin bikin maukibi. Daga baya Hizba suka gano cewa gardi ne ba mace ba, don haka suka tashi ballinsa. Kamar yadda za ku ji daga bakin wakilinmu Yusuf Ali Abdallah.
Tun da fara dai jami'an Hizba na karamar hukumar Dalani suka gano wannan matashi mai suna Umar sanye da siket da riga, kansa kuma ga kitso, yana ta tiƙar rawar bin Fodiyo Khalifa a ranar waliyai da ya gabata, inda suka kamo shi tare da yi masa nasiha, kuma nan take ya bayyana nadamarsa a fili.
Ba kuma ko abu ne rana ɗaya kuma ba a sake yi ba. Kawai dai an yi ne dai wani rana ɗaya ne. Hakan ta yi mun abubuwa saboda ba a sake ba wannan ɗin ma ko tsautsayi ne sa aka yi.
Mahaifin wannan matashi ya ce da ƙyar ya iya gane ɗan nasa, domin ko ya bar gida sanye da kaya cikin mutunci, amma bai tashi ganinsa ba sai ya gan shi cikin yanayi mara daɗi.
Da gan shi gaskiya hankali na tashi, ban ji daɗi ga yaran nan abin da ya ba. To amma ina fata in Allah ya yarda wannan shine na farko, shine na ƙarshe. Al'umma annabi, wanda duk ya gani ransa ya ɓaci, to ina nemo wa al'umma annabi, don Allah don annabi yi wa yaran nan addu'a, Allah ya sa ƙarshen abin kenan.
Malam Umar Bala Muhammad shine kwamandan Hizba na ƙaramar hukumar Dala, ya ce tuni ya umarci jami'an na Hizba da su cire masa waccan riga da siket da kuma yi masa aski kan wancan kitso da yi.
To Allah ya kiyaye. Can kuwa daga babbar kotun jiha ta ɗaukaka ƙara ƙarƙashin Justice Amina Adamu Aliyu. Kotun ta ɗage zaman ɗaukaka ƙarar shari'ar shehin malamin nan Malam Abdul Jabbar Nasir Kabara har illa ma sha Allahu. Ga ƙarin bayani daga bakin wakilin Amin Abdu Baka Noma.
A zaman kotun na yau, wadda Justice Amina Adamu Aliyu da kuma Justice Musa Dahuru ke jagoranta, aka fara sauran ɗaukaka ƙarar. Lauyan gwamnati wato Barista Bashir Sale da Barista Usman Abdullahi su ne suka wakilci gwamnatin jihar Kano. Barista Bashir Sale ya shaida kotu cewar ranar Juma'a lauyan Malam Abduljabbar Sheikh Nasir Kabara, Barista Sanusi Umar Sadiq, ya kai takardar janyewa daga shari'ar. Hakan yasa kotu ta bayyana cewar ba za ta ci gaba da shari'ar ba har sai malamin ya samu lauyan da zai tsaya akan shari'ar. Tun da fara dai Malam Abduljabbar Sheikh Nasir Kabara ya ɗauka ƙara ne inda yake ƙalubalantar hukuncin da kotun ƙasa ta yi, inda ya ce akwai kurakurai a cikin waccan shari'a da aka gudanar.
To an gaishe ka Baka Noma, ko da yanzu an ce kana yi. Masauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. To yanzu kuwa bari mu ranka ya zuwa unguwar WTC da ke hanyar sabon titin Mandawari, inda al'ummar wannan unguwa ke kuka bisa yadda suka ce wani attajiri na yawan sauke wasu kwantenoni da ba a san tartibin abin da ke cikinsu ba. Kuma cikin tsakar dare sai su ji motsin wasu bakin motoci suna kwasar kayan ana fita da su. Suka ce ko da ma zaman lafiya ake a unguwar, ai ba kasuwa ba ce. Gashi kuma ana fama da matsalar 'yan fashin daji da ake hasashen cewa suna kwararowa Kano daga Zamfara. Ga kuma batun bakin da suke fita da wasu kaya da ba a sani ba cikin talatainin dare. Cikin wata wasikar neman agaji da 'yan ƙungiyar suka aike wa kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, al'ummar wannan unguwa na neman kwamishinan da ya kawo musu ɗauki domin gudun kada a zo ana walle-walle. Suka ce sun yi ƙoƙarin tattaunawa da mamallakin waɗannan kwantenoni Alhaji Musa Illela, amma sai suka ce abin ya zame musu ɗan zani da haya gaga. A saboda haka ne waɗannan mutane ke roƙon kwamishinan 'yan sandan jihar Kano da gwamnatin Kano da su yi gaggawar duba wannan magana domin kauce shiga gararin da za a zo ana yin uwa kuturwa kakamayya. To akan wannan ƙorafi na tuntuɓi shi wannan mutum Alhaji Musa Illela, sai dai ya ce haƙiƙa yana sauke kwantenoni kuma sun sha magana da mutanen, amma kuma sai su zo suna wasu maganganu marasa daɗi. Amma fa ya ce su sha kurminsu domin shingin irse sauya wuri. Allah ya kyauta. Su kuwa al'ummar Tudun Yola Bajan Labe sun koka ne tare da neman agajin kwamitin nan na yaƙi da haramtattun gine-gine da aka yi a Kano kan a kawo musu ɗauki, domin wasu na ƙoƙarin shiga rigar gwamnati domin gine wani fili da aka ware kacokan domin gina asibiti a yankin. Don haka suke roƙon a taimaka a kawo musu ɗauki. Sagir Ɗanladi Isa shine shugaban ƙungiyar al'ummar yankin na Bajan Labe, ya yi mana ƙarin haske akan koken nasu.
Korafi ne akan fili na asibiti wanda gwamnati ta ware shi, ta fidda shi a plan, muna da shi da makarantu da komai. To sai muka samu wasu mutane muke ganin su wanda bamu san ko su waye ba, suna zuwa daban-daban, fuska iri-iri, suna neman gine mana asibiti. Mun so mu zauna da su don a yi maslaha, to amma mun fuskanci ba maslaha suke so ba. Abin da yasa muke ganin ba maslaha suke so ba, suna zuwa da mutane jami'ai masu ɗamara, suna zuwa suna barazana, suna zagaye su ga wa zai hana su wannan taɓa wannan fili wanda gwamnati ta ba da shi don asibiti.
To za mu ci gaba da bibiyar wannan batu. Kafin mai sallama, ga takardar neman taimako ta wani bawan Allah mai suna Basir Muhammad, wanda aka yi wa aiki an rigaya an yi aikin lafiya, amma kuma aikin na fuskantar matsala kasancewar ba shi da kuɗin da zai riƙa sayan magani. Gashi yanzu an rubuto kuɗin magani ₦65,000. Don haka yake roƙon bayan Allah a taimaka a ceci rayuwarsa. Sai kuma takardar neman taimako ta wani bawan Allah da mahukuntan asibitin koyarwa na Malamin Kano ke neman ₦75,000 domin yi masa aiki. Ya ce ba shi da hali. Sai kuma takardar neman taimako ta wata baiwar Allah mai suna Maimunatu Adamu, wacce ita ma mahukuntan asibitin idanu na Makka ke neman ₦35,000 ciko domin kulawa da lafiyarta. Ta ce ba ta da hali, don haka neman suke roƙon ku bayan Allah a taimaka a ceto rayuwarsu. Da fatan bayan Allah za ku taimaka.
Duka duka kuma da wannan ne shirin ya zo ƙarshe a madadin dukkanin abokan aiki Yusuf Bala Abdallah, Aminu Abdu Baka Noma, Bashir Sharfaɗi, sai kuma Zainab Aminu Bakori, Abdurrahman Hamisu na Madina da taimakon Abdurrahman Ado Baba su ne suka sarrafa na'ura don sada ni da ku. Nasir Salisu Zango da na gabatar a madadin Samira Sa'ad Zakirai nake muku sallama bis salam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.